Assalamu alaikum. Ɗan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani ne yadda za ku yi hannu mai organza kamar yadda kuke gani haka. So sai bayan na riga na yi wannan kuma sai na ga ya kamata a ce na yi bidiyo. So amma ina ganin duk bayanin zai wadatar in Allah ya so. Wannan organza ne na yanka faɗinsa inci 5, sai a lanƙwasa shi. Ma'ana yanzu kamar wannan organza ne, sai a auna faɗi kamar inci 5 haka. Idan aka auna sai a yi mata haka, sai a ɗauke na haɗe a goge. Idan aka goge ya miƙe tsaye, sai a zo a yi tattara ta farko, tattara pleating har zuwa nan. A dawo a ɗaga a yi ta biyu har zuwa, a dawo a ɗaga a yi ta uku har zuwa haka. To bayan an yi wannan an gama da shi kenan kwata-kwata. Kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin mai albarka, so ina roƙon ku da ku danna min subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan muna sanar da al'umma da suke birnin Kebbi da kewayenta cewa mun buɗe center a nan Nasarawa 1 Gosulo area, Gosulo Road, kusa da gidan Minista Cika Malami. Mun fara sayar da form ɗinmu, inda za mu gama sayar da shi ne a 25 ga watan January, inda za a fara program 1 ga watan February. Form ɗinmu ya ƙunshi mutane guda biyu, masu koyo daga farko da kuma masu son ƙwarewa. Ita wannan center ɗin private center ce, ba center ce ta gwamnati ba, private center ce. So sai ɗin da yawa. To sai mu ci gaba da hannunmu. So yanzu bayan gama wancan sai a zo kuma tattara ta ƙasa. Wannan tattara ta ƙasa. Kamar shi kuma wannan na ɗebi yadi ne atamfa, na ɗebi faɗi inci 8.5, sai tsawo inci 20, inci 38 tsawo kenan. So yadda aka ɗebi wannan atamfa, ita ma organza ɗin haka za a ɗibe ta, sai a shafa mata kamar yadda na yi ɗin nan. To sai a zo kuma a ɗibi wannan ƙyalle shi kuma wanda za a yi tattaran kansa, tsawonsa inci 11, faɗinsa inci 6. To sai a zo a aza, a fara yin tattara. A fara yin tattara. Tattara ba kissing pleating ba, pleating kawai. So ga shi yanzu na ƙarar da gaba ɗaya tattara a nan. Kun gani ko? To sai kuma a dawo again, sai a lanƙwasa haka, sai a tattara kuma a koma tattara a nan. Kun ga ya zamana, kun ga yadda ya zama kenan ko? Sai a zo a shi ma a mai wata tattara.
Gashi yanzu. So gashi yanzu abin da ya rage sai a sa wannan hannun da ya ɗan taso a nan. Shi kuma gashi wannan ƙyallen da na yanka, shi kuma inci 10 ne. Inci 10, inci 11 ne. Sai a ɗauko shi, shi ma sai a aza shi daga nan ƙasa. Kuma daga nan ƙasa. So gashi. Daga nan kuma sai a ɗauko shi kuma wannan, shi kuma sai a jona shi sama. A jona shi sama shi kuma. Yawwa, sai a zo a haɗa su. Sai a zo a take nan saboda wancan ɗin ya kwanta. Sai a ɗan take wannan daga sama. To, kuma shi kenan yanzu shi wannan hannu an riga da an kammala shi. Sai kawai a zo a haɗe shi. A sa faɗin yadda girman hannun mace, ita wannan faɗinta inci 5 ne. To shi ne ga nan. So ga hannun mun kara mun kammala shi. Kun ga yadda hannun shi ko? So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saduwa da ku a cikin bidiyo na gaba. Kamin in sallama da ku, wanda yake yau ne farkon zuwansa ko zuwanta wannan channel ɗin mai albarka, so muna roƙo da a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan waɗanda suke birnin Kebbi da kewaye, muna sanar da su cewa mun buɗe center, private center a nan Nasarawa 1 Goslow Road, wajen gidan Minista Cika Malami. A nan muke. Form ɗinmu, mun fara sayar da form ɗinmu tun daga yanzu. Yanzu haka mun fara sayarwa, an fara saya. Za mu kulle sayar da shi ranar 25 ga watan January 2021, inda za a fara program ranar 1 ga watan February 2021, idan Allah ya kaimu da rayuwa.
Fom ɗinmu sun ƙunshi masu koyo guda biyu: mai son koyon ɗinki daga farko, sai kuma masu son su ƙware akan ɗinki, ma'ana yadda ake yanka skirt pieces, da yadda ake haɗa shi, da yadda ake masa landing, da yadda ake gogewa, yadda ake komai. Sometimes ana ta magana cewa me yasa idan mace ta yi ɗinki da namiji ya ɗinki sai an bambance. To Allah so idan an zo ɗinmu za a kawar da wannan matsala. Idan mace ta yi ɗinki, to ba za a ce ta yi shi ba, idan Allah so ya yarda, saboda mun tanadi kayan aiki na musamman yadda za mu koyar da al'umma cikin lokaci. Training masu son ƙwarewa zai ɗauke su wata 1. Training masu son koyo daga farko zai ɗauke su wata 6. Kuɗin fom ɗinmu ₦1,000 ne. Bayan an siyi fom ɗin, to kuma za a biya kuɗin registration. Wanda in an zo an anshi fom ɗin, an karanta ƙa'idodinmu, za a ga bayanin registration. Kuma da kuma a sauran bidiyo na gaba.